Kuskuren da za ka yi shine ka ringa pretending ka ce kai wani ne. Ka ringa pretending ka ce kai ɗan wani ne. Babanka talaka ne, ka ce kai ɗan wani ne, wai saboda ka birge mace. You understand? Ka ringa aron kaya ko kuma ka ringa cewa wai kai za ka yi kaza saboda ka birge mutane a social media. Wallahi ba za ka birge mutane ba. Shine kuskuren da yawa da ake samun problem. Ka zo gun yarinya, kana ta mata ƙarya, kana ta karɓan aron kuɗi ko kuma wani abu saboda ka birge ta, kana ta bata duk abin da yake so. Waya take so, ka je ka siya, kai dai damuwanka ka birge ta. To akwai ranar da halinka, asalin halinka zai fito, na rashin babu ɗin zai fito. Maybe ka aure ta, nan ne za ka fara fitowa, kai ka fara nuna mata cewa kai ba kaza ba ne. To kuma lokacin ba za ta yarda da kai ba. Ya kamata jama'a ku gane cewa kowa a cikin halin shi akwai good qualities, akwai bad qualities. Ni ɗin nan, wani zai gani ya ce yana sona, wani kuma haka for no reason ya ce baya sona. Idan ka san wannan, za ka kwanta hankalinka a kwance. Dan adam ne kai. You understand? Wani zai so ka yadda kake, ko gajere ne kai, wani wata za ta ganka ta ce tana son ka. You understand? Wani za ta ce gajere take so, wani za ta ce dogo take so. Amma kar ka ringa nuna cewa wai sai ka zama wani abu, ka ɓoye asalin halinka, ka ɓoye character ka, kana so ka zama wani daban. Wai sannan kana tunanin cewa mace za ka birge, kana so ka zama big boy. Kana je kana aron kaya ko kuma kana karɓan bashi, kana siyan kaya saboda wai ka birge ta. Wallahi ba za ka birge mace ba, ba wanda ya sai birge mace. Idan ka sa, kana sa kanka a tarko ne, kana trapping kanka ne. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da asalin halinka zai fito, kuma lokacin za ka yi da nashina. Maza, ya kamata ku san wannan. Idan kana yin abu kana so mutane su so ka, kana yi kana aron kaya ko kuma kana dai wani abu, kana kauɗi ko kana wani abu, kai dai ba halinka ba ne, kana abu wai saboda wani ya so ka. To akwai lokacin da zaka fidda asalin halinka, lokacin da zaka nuna ka gaji, ka bari in nuna yadda nake, halina nake, wannan halina ne. You understand? Lokacin kuma maybe ko ka yi aure, kana so ka nuna mace yadda kake a da ba haka kake ba, yanzu ka zo ka canja. To lokacin da zaka fara samun problem, ta yi problem din yau, gobe na jibi daban. Ya kamata maza ku gane cewa duk wanda yake so ya impressing din mace, ya birge ta, ko talin ba halin shi ba ne, ta gane, ta san cewa kana so ka birge ta ne ba, amma ba sali ka tana kallon ka, ta sani mace ne tana da observing, she is very observant, ka gani, tana fahimta abu da wuri. Amma da ka ga wani namiji yadda yake tafiya ya canja yadda ke tafiya, you understand? Yana wani doro, yana tunanin cewa wai haka zai sa mace ta so shi. Maybe za ta yi ta aure ka, amma kuma wani lokaci ai ba za ka tabbata kana yin haka ba. You understand? So ya kamata idan ka yadda kake, ka zama na cewa duk inda mutane suka san ka, wannan halinka ne. Kowa ya san ai wannan halin shi ne fa. You understand? Ya kamata maza ku gane wannan. Hankalinka zai kwanta, baka da wani da matsala, insha Allah.